Tashar da ke tsage gaskiya kuma ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum. Kanan su hakan yasa za su sauya shugabanni a shekarar 2027. Babbar kotun tarayya da ke Abuja da cin tarar ababen hawa a tituna. Fitaccen mai garkuwa da mutanen nan Bello Turji ya ce a shirye yake da ya zubda makamansa da zarar gwamnati za ta yi sulhu da su. Dillalan man fetur a Najeriya sun koka kan rufe yanar gizo da ke wato da ake sayar musu da man fetur daga kamfanin NNPC. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum. Yau Juma'a 1 ga watan Rabi'u Thani shekara ta 1446 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina. Daidai kenan da 4 ga watan Agusta wato Oktoba shekarar 2024 miladiya. Da farko kanin labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara tsaron cikakkun su da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Babbar kotun tarayya da ke Abuja ta hana jami'an hukumar kula da lafiyar ababen hawa wato VIO kamawa, tsarewa ko cin tarar ababen hawa. Kotun ƙarƙashin mai shari'a Justice Eben Mahane ya yanke hukuncin a jiya Laraba. Ya ce a tsarin dokar hukumar ba ta da hurumin ƙwacewa, kamawa ko cin tarar ababen hawa baya da wato baya ga wato bayan tsare su a kan tituna. Alƙalin ya gamsu da ƙorafin da wani attorney marshal ya shigar a gaban kotun, wanda ya ce yin hakan take haƙƙin ɗan adam ne. A hukumar wato a hukuncin da kotun ta yanke a jiya ta hana jami'an na VIO kamawa, tsarewa ko cin tarar direbobi. Kotun ta ce hakan ya saɓa wa dokar aikin su kuma karya doka ne. A don haka ne ma kotun ta haramtawa jami'an. Fitaccen mai garkuwa da mutanen nan Bello Turji ya ce shi baya tsoron mutuwa ko a kashe shi. Turji kuma ya ce a shirye yake domin a yi sulhu da shi domin samar da zaman lafiya a jihar Zamfara. Bello Turji na daga cikin 'yan bindiga da helikwatar tsaro ta ayyana tana neman su ruwa a jallo. A wani faifan bidiyo da Turji ya fitar ya tabbatar da kisan mai gidansa Halilu Sububu, ya ce kisan nasa ba zai sa ya yi shiru ba. Turji ya ce a shirye yake da ya ajiye makamansa muddin gwamnati ta shirya tattaunawa da shi. A cikin bidiyon Turji na nuna kaɗuwarsa kan kisan mai gidan nasa Halilu Sububu. Yana mai cewa ba shi kaɗai aka fara kashewa ba kuma shi ma baya tsoron ya mutu. Dillalan man fetur a Najeriya sun koka kan rufe shafin yanar gizo da ake sayar musu da man fetur daga kamfanin NNPC. Dillalan sun ce a halin yanzu ana jiran fitowar lita miliyan 90 wanda siya akan kuɗi naira biliyan 79. Sai dai kakakin kamfanin Olufemi Sone ya ce a rufe shafin ne saboda wasu dalilai. A cewar sa rufe shafin ya zama wajibi saboda dan 'yan kasuwa yayin da wato na tsawon lokaci. Amma za a sake buɗewa bayan an kammala rage mutanen da suka sayi man fetur. A nasa ɓangaren kuwa sakataren yaɗa labarai na ƙungiyar dillalan man fetur Chikedu Okandike ya ce ƙungiyar na jira har a sake buɗe shafin, sai dai bai iya tabbatar da farashin da man fetur ɗin yake ba a halin yanzu. Masu kallo da sauraro, kai tsaye yanzu haka labaran Matashiya TV kuke kallo daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X, duka Matashiya TV. Kuna da damar bai ku kan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo a kan lamba 08096399266. Labaran.
Malam, ba ni furan nan, to gata, ba ni wancan yogurt ɗin shi ma, to shi ma gashi. Wancan fa, au, vanilla kenan, ga kuma banana, strawberry chocolate, ga kuma classic chocolate, dukkaninsu akwai na classic, kai har ma da mai ɗanɗanon kwakwa. To miƙo min su mana. Me nake gani can kamar biredi? Eh, ƙwarai kuwa, shi ma mu muke yin sa, ga tsafta ga daɗi ga kuma sinadaran gina jiki. To miƙo min shi ma. Wai har da ruwa ma? Babu shakka kuwa, shi ma mu muke yin sa. Ga pizza, shawarma da ice cream har ma Da kayan kwalam da makwalashe domin tsaraba ga iyali. Kai, katafaren kamfanin Rufaida ya zama komai da ruwanka. A iya kiransu da ƙurin kus. Komai kake buƙata a ce gashi yanzu zaka same shi? Babu shakka za ku iya samun dukkanin waɗannan kaya na yogurt da fura, ruwa, biredi da sauran kayan kwalam da makwalashe a dukkanin shagunan Rufaida da ke lungu da sako na jihar Kano da ma wasu jihohin Najeriya. Matukar kana ziyartar kantunan Rufaida Drinks, babu kai babu rama ko jin yunwa a cikin ka. Bakin ku kuwa kullum zai samu ɗanɗano na kashe kwaɗayi. Rufaida Drinks, farin cikin iyali. Domin samun gamsuwa ta hanyar fito da ɗanɗano da ƙamshin girki na asali domin gamsar da jiki, babu kamar amfani da man girki na Yarima Vegetable Oil, ingantacce kuma tatacce wanda aka samar da shi daga zallar 'ya'yan itatuwa. Muna da manja na asali da aka samar daga kwakwar manja da kuma farin maida muka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali da duniya ke alfahari da su. Amfani da man girki na Yarima Vegetable Oil babu shakka ƙarin lafiya ne ga jikinku. A ɓangaren manja muna da mazubin jarka mai ɗaukar lita 25 da ma mai ɗaukar lita 2 da mai ɗaukar lita 1 ga masu ƙaramin ƙarfi. A ɓangaren farin mai da muka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa kuwa muna da mazubin jarka mai ɗaukar lita 25 da kuma mai ɗaukar lita 5. Ko da cewar helikwatar muna a birnin Kanon Dabo, amma za ku iya samun ingantacce kuma tataccen man mu a jihohin Zamfara, Sokoto da Kebbi. A jihar Jigawa za ku same shi a Dutse, Hadeja, Mai Gatar da Babura. A jihar Kaduna za ku same shi a Zaria, a Katsina ma za ku same shi a Dabai, a Yobe ma kuma za ku same shi a Gaidam. Manja da farin mai daga 'ya'yan itatuwa na kamfanin Yarima Vegetable Oil za ku iya samun su a sauran jihohin arewaci da kudancin Najeriya, kai har ma da ƙasashen ƙetare. Domin hulɗar kasuwanci za ku iya tuntuɓar lamba 08036884272. Yarima Vegetable Oil mun shirya tallafawa lafiyar jikinku wajen samar muku da farin man gyaɗa daga 'ya'yan itatuwa ziryan da manja daga kwakwar manja. Ƙamshi, garɗi da ɗanɗano mai daɗi. Gami da ƙara lafiyar jikinku babu kamar amfani da man girki ne Yarima Vegetable Oil.
Za ku iya tallata hajar ku, za ku iya tuntuɓar mu akan lamba 07060859911 ko 0399266. Yanzu labaran zai ci gaba. Tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar NNPP, Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, ya ce yanayin da 'yan Najeriya ke ciki ne zai sa su sauya shugabannin da ke jagorantar ƙasar a shekarar 2020. Kwankwaso na bayyana haka ne a yayin da yake karɓar wasu 'yan jam'iyyar NNPP wato APC da suka sauya sheƙa zuwa jam'iyyar APC NNPP. Ɗaliba mai sanin makama Salam Musa na da ci gaban labarin.
Tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar NNPP, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ya ce yanayin da 'yan Najeriya ke ciki ne zai sa su sauya shugabannin da ke jagorantar ƙasar a shekarar 2027. Kwankwaso ya bayyana hakan ne a yayin da yake karɓar wasu 'yan jam'iyyar APC da suka sauya sheƙa zuwa jam'iyyar NNPP. A cewar Kwankwaso, halin da 'yan ƙasar ke ciki zai wajabta musu sauya mulki a shekarar 2027. Kwankwaso ya karɓi 'yan jam'iyyar APC na ƙananan hukumomin Gwale, Dala da ƙaramar hukumar Kiru. Kwankwaso ya ce 'yan Najeriya musamman Arewa suna shan wahala sosai. Ya ce ko da za a yi amfani da jami'an tsaro da hukumar zaɓe ta INEC, hakan ba zai yi tasiri ba. Dangane da mutanen da suka sauya sheƙa, Kwankwaso ya ce hakan ya tabbatar da cewar mutane ba sa tare da yadda jam'iyyar APC ke tafiyar da mulkin ƙasar. Asiya Abdulsalam Musa, labaran matashiya.
Babbar kotun jihar Kano ƙarƙashin mai shari'a Dije Abdu Aboki ta sanya ranar 10 ga watan Oktoba akan ƙarar bisa yunƙurin sarkin na yin aikin gyaran ƙaramar fadar da ke fadar Nasarawa. Kotun ta tsayar da ranar ne domin yin hukunci da ya fara dambarwa akan masarautar Kano ne tun bayan da majalisar dokoki ta jihar ta rushe masarautu biyar tare da dawo da Sarki Muhammadu Sanusi na biyu. Dalili kenan da ya sa Sarki Aminu Ado Bayero ya koma ƙaramar fadar da ke gidan sarki na Nasarawa tare da ci gaba da zaman fada.
To yanzu haka ƙarfe 8 da mintuna 43, wato 44 agogon ɗakin labarai na Matashiya TV kunna da wannan muka kawo ƙarshen labaran na dare a daidai wannan lokaci. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir, sunana Bakar Murtala Ibrahim da na karanto nake cewa mu kwana lafiya. Sunana Bakar Murtala Ibrahim nake cewa mu yi Juma'a lafiya.